إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darsan da muka saba a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba kowace ranar Lahadi, ita ma rana ce da muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen ayata 8 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau za mu tashi a farkon ayata 9, insha Allahu ta'ala. Fadar Allah: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم.
Na'am, sai Allah ya ce: إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. Ku tuna a lokacin da kun dinga neman taimako daga wajen Ubangijinku a kan wannan yaki da ke gabanku tsakaninku da waɗannan maƙiyan addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta roƙon Allah, Allah ya ce fastajaba lakum, Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya karɓa muku addu'arku da cewa da wani kuma albishir da cewa anni mumiddukum bi alfin min almala'ikati murdifin. Allah ya ce lalle zan ƙarfafe ku da adadin mala'iku 1000 suna masu bibiyar juna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan waɗannan suka sauko, sai na biyu su biyo bayansu, har su 1000 wanda za su taimaka muku a cikin wannan yaki. Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Wannan ba komi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya hakan ba, dan dai ya zamanto albishir ne a gare ku, wa litatma'inna bihi qulubukum, domin kuma ku samu nutsuwa a cikin zukatanku. Wa man nasru illa min indillah. Lallai nasara ba ga dubara ba ne yake, ba da yawa ba ne, nasara tana ga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Inna Allah azizun hakim. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala azizun, mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Sababin nuzul na wannan aya, an karbo daga Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, qala, yake cewa: نظر نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى المشركين وهم 1000 وأصحابه 300 وبضعة عشر رجلا. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya duba ya ga mushrikai adadinsu mutum 1000 ne, sahabbai kuma duka ma mutum 300 ne da sha wani abu. Fastaqbala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama alqiblata, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci alqibla. Thumma madda yadayhi, ya daga hannun shi, ya miƙe hannun shi zuwa sama. Wa ja'ala yahtifu bi rabbih, ya dinga roƙon Allah yana naci, yana cewa: Allahumma anjiz li ma wa'adtani. Ya Ubangiji, ka cika mini alkawalin da ka yi min, ya Allah. Ka yi mana alkawalin za mu samu nasara, to ya Allah, ka cika mana wannan alkawalin. Allahumma innaka in tuhlik hadhihi al'isabata min ahli al-islam la tu'badu fil ard. Ya Ubangiji, Waɗannan mutane 'yan kaɗan wanda na zo da su, su ne rundunar na musulmi, idan har za a kashe su, kafirai su samu dama a kansu su kalkashe su, to ya Allah, iya musulmin kenan fa, ba za a sake bauta maka a doron kasa ba. Fama zala yahtifu bi rabbihi, bai gushe ba yana ta roƙon Allah, yana ta naci. Maddan yadayhi mustaqbil alqibla, ya daga hannun shi sama yana mai fuskantar alqibla, hatta saqata rida'uhu, har sai da alkibbar shi ta faɗi daga kan kafadar shi, an mankibaihi. Fa atahu Abu Bakr fa akhadha rida'ahu fa alqahu ala minkabaihi thumma iltasamahu min wara'ihi. Yana cikin wannan yanayi sai ɗaya daga cikin manyan sahabban shi, shine Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ya zo wajen manzon Allah, ya ɗauki alkyabban da ya faɗi ya yafa ma bayan manzon Allah, ya dora kan kafadar shi. Sa'an nan ya tsaya tare da manzon Allah, yana nan baya ga manzon Allah sallama. Wa qala, da ya ga naci na manzon Allah da yawaita addu'a, sai Abubakar ya ce da shi: ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, kafa ka munashadatika rabbak, wannan naci da kake yi kana roƙon Allah ya isar maka, Ubangijinka ya ji ka kuma zai cika maka alkawalinka. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adak, lalle Ubangijinka alkawalin da yayi wanda zai taimaka maka, zai baka nasara, tabbas Allah zai baka shi. A wannan lokaci ne sai Allah saukar da wannan aya: idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ku tuna a lokacin da kuka dinga roƙon Allah, kuna neman agaji, kuna neman taimako a wajen Allah, kuma Ubangijinku ya karɓa muku. Har ma da ƙari Allah ya ce: anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Allah ya ce zan ƙarfafe ku da adadi mai yawa na mala'iku, mala'ika 1000, kuma suna masu bibiyar juna. Allah ya ce zan taimake ku da adadin mala'iku masu tarin yawa. Iz tastaghisuna rabbakum, ku tuna a lokacin da tatlubuna minhu al-ghawth wan nasr, kuna neman taimako da agaji, fastajaba lakum, Ubangiji ya karɓa muku wannan addu'a. Anni mumiddukum, lalle ni ina tare da ku da taimakona da nasarata, kuma zan karfafe ku bi alfin min al-mala'ikati murdifina ay mutatabi'ina ta'ti firqatan ba'da al-firqa. Idan wannan jama'a ta zo, sai wata jama'a kuma ta biyo baya. Wa zalika ahyabu fil uyun, wanda su kafirai suna ganin adadin yawan mutane, amma su musulmin ba sa ganin yawan mala'ikun da suke saukowa. Haka Ubangiji ya tsara su, kafirai suna ganin adadin musulmi sai karuwa suke, abin da ba su yi tsammani ba. Su kuma musulmin ba sa ganin mala'ikun da suke saukowa tare da su, amma sun san da cewa Ubangiji subhanahu ta'ala ya musu alkawalin haka. Har ma wani daga cikin sahabbai yake cewa wani lokaci na biyo wani arne, ina biye da shi, ina ƙoƙarin kashe shi, sai nike jin magana daga bayana ana cewa mi: aqdum ya Haizum, aqdum ya Haizum. Yace da na ji magana ina waiwaya in ga waiwaye mai magana, ina juyawa ban ga kowa ba. Yace kuma da na juyo in je in ci gaba da bin wannan kafirin da na sa gaba, sai na ga har an zo an sare shi ya faɗi. Sai na zo na gama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin da ya ga manzan Allah, sai manzan Allah ce wannan yana daga cikin mala'ika na sama ta huɗu, wannan yana daga cikin jama'a ta mala'iku na sama na huɗu da aka aiko domin su taimaka mana cikin wannan yaki. Wanda kaga kenan Ubangiji subhanahu ta'ala ya cika musu alkawali kuma aka samu nasara akan wannan. Duk lokacin da musulmai sun tsaya akan gaskiya, to Allah zai karfafe su ta kowace hanya, kuma abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ko a yau ne za a tsarkake niyya a bauta ma Allah haƙiƙanin bauta a tsarin yadda annabi ya koyar, to duk lokacin da musulmi za su nemi wani taimako Allah zai kawo musu. Wanda sahaba manzo Allah, Allah ya nuna musu irin wannan mu'jiza, irin wannan karama a hannayensu, Mu'jiza abu ne wanda yake Allah ya biki ke ba annabawa, amma dukkan wani waliyin Allah, salihin bawa, Allah zai bashi wata karama iri wannan wanda a cikin tarihi kenan ya gabata. Kamar sahabban da suka tafi yaki, ga teku ya gilma tsakaninsu da makiya, ana ta tunanin ya za a yi. Shugaban tahiya ya ce kowa ya ɗaura niyya, kawai za mu ƙetare teku. Ya roki Allah cewa abin da suka zo yi fasoso suke su karasa. Ya ce kuma da gari ya waye, ce kowa ya hau da bismillah da dokinsu, haka na dawakansu suka bi ruwa suka wuce, babu kofoton doki ɗaya da ya jika da ruwa. Kaga duka wannan kenan mi gaskanta Allah ne, sai Allah ya baka abin da ka nemi na gare shi. Ibada ka yi shi da yaƙini, kasancewa Allah kake bauta ma, sai ga Allah ya sauke ma al'amura, ya agaza maka cikin al'amuranka gaba ɗaya. Amma kana yi ina jarrabawa, ba a gwada Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya ce haka nan ne, ka yi shi da yaƙini, za ka ga natijar wannan abu. Amma bari in gwada gani, ba a gwada Allah subhanahu wa ta'ala. Iyaka yaƙini ake so. Shi yasa Ubangiji abubuwa da yawa sai ya bar su a matsayin gaibi. Kawai ka yi imani da aljanna, ka yi imani da wuta, ka yi imani da kaza, saboda suna cikin ilmul gaib ne. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, ay wama ja'ala Allahu hadhihi ay ba'th al-mala'ikati wa ilamihi iyyakum bihim illa bushra. Wannan mala'ikun da Allah ya aiko domin su karfafe ku ga wannan yaƙi ba dan komi ne, kuma har ma da Allah ya sanar da ku kafin ma ya aiko su, dan da ya zame muku albishir ne. Domin ga adadin ku kaɗan, kuna tunanin ya za a kare, ya za a kare, sai Allah ya ce ga mala'ika 1000 wanda zai su zame muku, su ne za su ƙarfafe ku. Kaga dole za a samu wani natsuwa a cikin rai, saboda imani baya kore maka khawfu tabi'i. Khawfu tabi'i wannan abu ne wanda yake idan mutum yana da shi bai saba ma Allah ba. Irin tsoron da za ka yi ma wani abu da zai cutar da kai, kamar maciji, kamar kunama, kaga wannan dan ka tsoraci wannan ƙwaron da zai cutar da kai, ba a cewa baka da imani. To haka akwai abin da yake khawfu tabi'i, akwai kuma abin da yake mi tsoron da Allah ne kadai ake son mutum ya yi mashi. To irin wannan ganin cewa adadin abokan adawarku suna da yawa sama da naku, sai kuka ji wani abin na fargaba, wannan bai tauye muku imani ba, bai tauye muku imani ba. Walitatma'inna qulubukum bihi, Allah ya ce kuma dan ku ƙara samun nutsuwa ne, dan ku ƙara samun nutsuwa ne. Walitaskana bi hadha al-imdad anfusukum. Idan kuka ji cewa ku gashi adadin ku 300 ne, kafirai mutum 1000 wanda sun limka ku sau uku, amma sai Allah ya ce to an ka muku madadin mutum 1000 ko mala'ika 1000, ai dole za a samu wani natsuwa a cikin rai. Ba wai suna tsoron mutuwa ba ne ko suna tsoron yaki ba, a'a, to suna ganin cewa ba su da irin tanadi na kafirai, ba su da isassun kayan yaki. A yaƙin Badar, Ali bin Abi Talib yake cewa me wanda yake mahayin doki mutum ɗaya ne kaɗai, wanda kaga kuma su kafirai rakuma wanda ke saman rakuma wajen mutum 170, banda ma masu wanda suke kan dawake da sauransu. Wanda kenan wanda zai yi yaki da kafa da wanda zai yi da doki ba dai ne ba. Amma tare da haka kenan su abin da suka gani ga su da karamcin adadin, ba su da yawa, sa'annan babu wadata isasshe, babu tanadi na kayan yaki isasshe, ba irin na kafirai ba. Su abin da yake cikin ransu kenan, sai Allah ya musu wannan albishir. Allah ya ce amma kusan da sani, waman nasru illa min indillah. Shi fa nasarar da Allah zai baka a wajen yaƙi, Allah ya ce bai da alaka da yawa fa, nasara daga Allah ne. Kuma bin Allah da tsayuwa ga yanda Allah yake so shi ke sa a samu nasara. Shi yasa a lokacin da aka yi yaƙin Hunain, sai suka samu kansu cikin jarrabawa su sahabbai, saboda wani lokaci dan adam bakinka ke sa ya kai ka ya baro ka. Suna ganin cewa wannan lokaci musulunci ya bunkasa, an samu adadin mutane masu yawa. To sai suka furta cewa al-yawma lan nughlabu min qilla, kuma kalmar da suka yi amfani da shi kenan.
A yau in dai a ce wai saboda adadi ne, har abada ba za a samu rinjaye a kanmu ba. Sai Allah ya nuna musu cewa ai al'amarin ba daga yawa ne ba. Sauna zai zama to gashi yawan ne kuma sai abin da bai kai haka ba zai tarwatse wannan taron. Allah ya nuna musu cewa ba daga nan ba ne matsalar take. Ku tuna wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum, Allah ya ce falam tughni ankum shay'a. Har ku abin yana ba ku mamaki, kuna jiji, kuna nuna tunkaho da yawa. Allah ya ce amma fa wannan yawan bata amfana muku komai ba. Hatta daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Duk wannan yawa sai da ya kai da gumurzo ya gumurzo, Allah ya ce kuka rasa ina za ku sa kanku, kai sai da ya kai ma kuka juya kuna gudu. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasuli. Da yake saboda wannan kaliman ne na kuskure da suka faɗi, Allah ya jarrabe su. Sana Allah ya sake cusa musu natsuwa cikin zuciyarsu, kuma suka dawo, annabi ya dinga kira, aka dawo, kuma sai Allah ya sake ba musulmi nasara. Shi samun nasara bai da alaka da yawa ko yawan tanadi, a al'amari ne wanda yake da alaka da Allah. Shi yasa tunda ake a tsarin kuma Ubangiji subhanahu ta'ala zaka ga yaki sijal ne, aka ce sijal tamkar adashi ne. Bai yiwa a ce adashi kullum mutum da yake kwasa, dole idan wannan ya ɗiba wani lokacin yanzu kuma wani ne zai ɗauka. Haka ma a yaƙin Uhud, a yaƙin Uhud abin da ya sa aka samu, duk da cewa ba a cewa nasara ne aka samu kan musulmi, amma musulmi an jirkita an ji jiki saboda saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce da su ku yi kaza, sai aka samu matsala. To wannan ya haifar da cewa har aka kashe mutum 70 a cikin musulmi. Ashe bin Allah shi ke sa a samu nasara, tsayuwa akan abin da Allah ya ce da kuma bin abin da manzon Allah ya ce. Saba umarnin manzon Allah fitina yake haifarwa, musiba yake kawowa. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra na wa man nasru illa min indillahi. Allah ce nasara fa daga wajen Allah ne. Nabbaha ala anna an-nasra min indihi azza wa jalla la min al-mala'ika. Kada ku taɓa tsammani cewa tunda mun samu madadin yawan mala'iku har mutum 1000, kada ku yi tsammanin cewa shikenan ku ke da nasara. Allah ya ce a'a, nasara daga wajen Allah ne. Laula nasarahu laman tafa bi kasratil adad bil mala'ika. In ba dan nasara ta Ubangiji ba, yawan mala'iku ba za su amfana muku ba. So ma mala'iku ma suna tafe ne da umarnin Allah. Wan nasru min indillahi yakunu bis sayfi wa yakunu bil hujja. Nasara tana kasance daga wajen Allah, in ma ya zamanto ta hanyar takobi ne in yaki ne, ko kuwa zamanto ta hujja ne ya zamanto misali yaƙi ne tsakanin sunna da bid'a. Babu yadda za a yi bid'a ta rinjaye sunna, mustahil ne. Saboda me? Saboda Imam Shafi yake cewa man ta'allama sunnata qawiyat hujjatuhu. Duk mutumin da ya karanci sunnan manzon Allah zaka ga hujjar shi ta ƙarfafa, saɓani wanda yake bid'a. Domin wanda yake bid'a shi hujjojin shi maganganun malaman shi ne, ko ya ce mai abin da duniya take yi ko kaza dai, babu wani nassin da zai karfafi abin da yake faɗi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa me dukkan wani dan bid'a ya ma samo ma bid'a shi wata aya, ya ce to da wannan ayan da ya zo da shi kuma zan rushe wannan bid'ar tashi. Saboda haka kenan duk wanda ya karanci sunna babu yadda za a bid'a ta rusar da shi, sai dai idan kai madama karatun baka doke shi yadda ya dace ba. Amma karatun da ka doke shi da asali da yadda shari'a ya tsara, to babu yadda za a yi wanda yake akan bid'a ya zo ya rusa sunna, wannan ba zai taba kasancewa ba. Inna Allah azizun Hakim, lalle Ubangiji subhanahu ta'ala mabuwayi ne. Yughlabu wala la yughlabu wala yuqhar, babu wanda ya isa ya rinjaye Allah subhanahu wa ta'ala. Alhakim kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, mai yawan hikima ne. Na'am, sai Allah ya ce id yughashshikum an-nu'as.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Na'am, sai Allah ya ce, idh yughashshikum an-nu'asa amanatan lakum, amanatan minhu. Allah ya ce ku tuna ya ku musulmi a lokacin da wani barci ya zo ya ɗauke ku, wani gangadi ya ɗauke ku, ana a filin yaƙi, ana jiran ba da umarni a fara yaƙin, kawai sai Allah ya saukar da wani irin gangadi a matsayin ya zamanto natsuwa ne ga wa'annan musulmi. Yulqi alaikum an-nawma amanatan minhu, Ubangiji ya jefa muku wani barci wanda sau da yawa a ɗabi'a idan mutum yana cikin wani yanayi babu yadda za a yi barci ya ɗauke shi, saboda gudun kada ya samu gafala wani abin ya riske shi. Amma sai Allah ya ce sai cikin ni'imata dan in sa muku natsuwa a yanayin da kuke ciki, sai Allah ya jefa musu barci, suka yi barci. Mutum 300 da sha wani abu gaba ɗaya suka yi barci, wanda bai barci ba manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce amanatan minhu, ay amanatan min indihi ta'ala, dan Ubangiji ya ƙara amintar da ku, ku samu amintuwa a cikin zuciyarku ne. Wa kana hadha an-nu'asu fi al-lailati allati kana al-qitalu min ghadiha. Wannan gangadin Allah ya jefa musu shine ko wannan barcin a daren da idan gari ya waye za a yi wannan yaki ta faru. Fa kana an-nawmu ajiban ma'a ma kana min bayni aydihim min al-amr al-muhim. Sai zama to wannan barcin abin mamaki ne tare da ga wani al'amari mai girma da gobe zai kasance da su, kuma shine abu na farko da za ta faru, wanda al'amari wanda bai kai yaki ba ma a ce gobe za a neme ka, sai ga mutum ya kwana bai barci ba saboda tunanin ya za a kwashi, ya za a kasance, ya mai wannan sai ya hana ka barcin, amma kuma yaki za a yi. Tabbas ka sani ba mamaki kana cikin wanda za su yi mutuwar shahada. Amma tare da hakan sai Allah ya jefa musu wannan barcin, sai Allah ya ce wannan dan ya zamanto wani aminci ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Fa kana an-nawmu ajiban ma'a ma kana baina aydihim min al-amr al-muhimmi, walakin Allah rabbata ja'shahum. Amma Ubangiji subhanahu wataala shine ya sanya musu ɗauriya a cikin zukatansu. Ja shine a lokacin da mutum yana cikin wani yanayin da zuciyar shi, hankalin shi baya kwance, balle ma ya samu yin barci, to sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya natsar da wannan zukatan nasu, ya sa musu wani irin ɗauriyar da har suka yi barci. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: ما كان فينا فارس يوم بدر غير المقداد. Ali bin Abi Talib yake cewa a wannan yaki na Badar ba wanda yake mahayin doki in ba Miqdad ibn al-Aswad ba, shi kadai ne ke da doki. Ala farasin ablaq, yana akan wani doki wanda yake mai ruwan toka. Launi ablaq shine larabci wanda ya hada fari da baki. Ya ce dokin da yake haye, wa laqad ra'aytuna wa ma fina illa na'imun illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma a lokacin da Allah ya jefa na barci ne, ya ce gaba ɗaya muka yi barci in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, tahta shajaratin yusalli wa yabki hatta yusbih. Annabi ne kadai bai yi barci ba, yana sallah ƙarƙashin wata itaciya, yana ta kuka, yana roƙon Allah har gari ya waye. Qala ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa an-nu'asu fil qitali amanatan min Allah. Samun barci a cikin lokacin yaƙi dan Ubangiji ya nufe ka da wani samun natsuwa ne da amintuwa a cikin wannan yaƙi.
Sai ya ce wa fi salati waswasatun min shaitan. Amma duk lokacin da kana sallah sai ka ji gangadi na ɗaukar ka, ya ce to wannan daga shaitan ne. Ma'ana akwai lokacin da barcin zai zamanto daga Allah ne kuma ni'ima ne. Akwai lokacin da kuma mazmum, ba a so, abin kyama ne a cikin ibada, khasata cikin sallah, saboda shaidan ne dan ya sa ma kasalar sallah. Na'am, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi. Allah ya ce kuma ya saukan muku da ruwa daga sama masu tsarki domin ya tsarkake ku, wa yuzhiba ankum rijza shaitan, kuma dan ya wannan ruwan gangar jikinku ne zai wanke, amma tare da hakan kuma har ma abin da ke cikin zukatanku sai ya tafi. Akwai wani bulbudi na shaidan, irin ra'ayi na shaidan ko wasu wasu da yake jefa musu, to dalilin wannan ruwan da aka gaba dai sai ya wanke su, yanda zai wanke gangar jikinsu haka ma har ga zukatansu. Wal yarbita ala qulubikum, kuma wannan ruwa sai ya zame muku samun ɗauriya ne akan abin da kuke tunkara, wa yuthabbita bil aqdam, dan Ubangiji ya tabbatar da daga daganku ku samu yin aikin da Allah yake so. Haka Zujaj, Az-Zujaj ya hakaito cewa kana al-kuffar anna al-kuffara yawma Badrin sabaqu al-mu'minina ila ma'i Badrin fanazalu alayhi. A lokacin da aka yi yaƙin Badr, su kafirai su suka fara isowa a nan mawqi Badr ɗin, wanda kuma a nan Badr akwai rijiya. Kafirai suna zuwa sai suka je suka yada sansani a nan wurin rijiya, ta yanda wanda kai da kake da ruwa kuma ga wani ya fito don ya yake ka, ya za a yi ka bashi ruwa? So manufarsu kenan, suka je suka kame wannan wurin gaba ɗai suka zauna. Wa baqiya almu'minuna la ma'a lahu. Gashi cikin dokar daji musulmi sai suka zama to ba su da ruwa. Fa wajasat nufusuhum wa atishu, sai wannan abun ya ɗan shiga a cikin ransu cewa mu gashi mu'mini, mu musulmi tare da manzon Allah, kuma gashi babu ruwa, ga yanayin da muke ciki, in yawan adadi ne sun yi mu. Ma'ana irin wannan abubuwa da ya ta kai kawo a cikin zukatansu, irin abubuwa na shaidan domin ya karya musu gwiwa, har ma waɗansu a cikinsu wa ajnabu sun samu janaba a cikin wannan tafiya da yake tafiya ce ta kafa na tsawon lokaci. Akwai waɗanda sun samu janaba suna buƙatar su yi wanka. Wa sallu kadhalika, amma tare da hakan haka suka yi, tunda babu ruwa suka yi sallarsu a yanayin da suke ciki. Faƙala ba'duhum fi nufusihim, har waɗansu su a cikin ransu suka yi maganar zuci, bi ilqa'i shaitan, tare da shaitan ne jefa musu abun a cikin rai, suka ce naz'umu anna awliya'ullahi wa fina rasuluhu. Mun muna tsammanin cewa mu waliyan Allah ne tunda akwai manzon Allah ma a cikin mu, amma wa haluna hadhihi wal mushrikuna alal ma, yanzu ga yanayin da muke ciki, kishirwa na ba da kashe mu, muna da buƙatar ruwa, amma kuma ga yanayin da muke ciki, su kuma kafirai ga su can da ruwa ba su da matsala. Wa anzalallahu al-matara lailata Badrin as-sabi'a, lailata Badrin as-sabi'atu ashara min Ramadan. Sai Allah ya saukar da ruwa lailata Badr a cikin dare na 14, na'am, a dare da washe garin shi za a yi yaƙin Badar a cikin watan Ramadan, yana da kwana 27. As-sabi'atu ashar yana da kwana 17, sabi'atu ashar min Ramadan, domin yaƙin Badar an yi shi ne cikin watan Ramadan. Hatta salat al-awdiya, Ubangiji ruwan da ya sauko daga sama har sai da ta dinga kwararowa, dukkan wani korin da adda kwai sai ta cika da ruwa. Fasharibu wa tatahharu wa saqaw adh-dhahra, suka je suka sha ruwa. Yanzu dai ne matsalar ruwa ce an kawar da ita, matsalar ruwa ta kare, suka sha, suka yi wanka masu buƙatar wanka, har ma suka shayar da dabbobinsu. Wa taballadat subha allati kanat bainahum wa bainal mushrikin, ka sama korerai wanda tsakaninsu da mushrikai, inda a nan ne za a yi yaƙi, nan ma sai ruwa ta jike shi ta yanda yanzu bai da laushin da zai hana ka gudu ko zai hana ka tafiya.
Sai kasan yayi tauri, ruwa ya jika shi. Hatta thabatat fiha al-aqdam, aqdam al-muslimina waqt al-qital, domin musulmi su ji daɗin yin wannan yaƙin a lokacin da yaƙin za ta faru. Ka san da cewa duk inda kake shaidan yana biye da kai, sai ya dinga jefa ma wasu wasi. Kada ka ce a ka ta aikin haji, a shaidan zai iya sa maka wasu abubuwa don ya rage maka lada. Shaidan zai iya sa maka wasu wasi. Koko idan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya jarrabe ka da wasu nau'uka na jarrabawa, shaidan ya nuna maka cewa duk wannan sallah da kake yi kan lokaci, kulawa da kake da menene kake yi bai hana ba, gashi Allah na jarrabarka. Duk wannan kenan shaidan zai iya jefa ma wannan abubuwa. Koko shaidan ya nuna maka ai duk lokacin da ka hiriko da karantun Alkur'ani da sunna manzo Allah, lokacin ma ne al'amuran za su ƙara lalace maka, ka rasa ina ne abubuwan, matsalolin rayuwa ta yawa, jarraba ta yawa. Duk wannan shaidan zai iya jefa maka shi dan dai ya raba ka da abin da kake a kai. Abin da kuwa zai nesanta shaidan daga barin ka shine yawaita ambaton Allah, yawaita ambaton Allah, karatun Alkur'ani, salati ga manzon Allah, yawaita isti'aza. Wannan zai sa sai shaidan ya dinga nisantar ka. Amma duk lokacin da ya zamanto harshenka baya da yawaita ambaton Allah, to wannan zai sa shaidan ya kara kusanto ka. Allah ya ce idh yuhi rabbuka ila al mala'ika, ka tuna ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Ubangijinka yayi wahayi ga mala'iku. Hadhihi ni'matun khafiyatun azharaha Allah ta'ala lahum liyashkuruhu. Wannan wata ni'ima ce boyayya, domin Allah ya magana ne da mala'iku, amma sai ya sanar da manzon Allah domin musulmi su san da abun, su gode ma Allah kan wannan ni'ima. Wa huwa annahu ta'ala auha ila al-mala'ikati alladhina anzalahum li nasri nabiyhi. Wa'annan mala'ikun da Allah ya ba da umarnin su sauko domin su taimaka ma musulmi wanda ke tare da annabi wa hizbihi almu'minina, yuhi ilaihim fima bainahu wa bainahum. Magana ne da Allah ya saka shi da mala'iku, amma sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya kasance, dan musulmi su gode ma Allah. Da Allah ya ce mala'ikun ku sauka ku taimaka ma wa'annan bayin nawa, sai kuma Allah ya ce anni ma'akum, ku sani kuma ni ma ina tare da ku, bin nasri wal ma'una, zan taimaka muku in ba ku nasara kuma in taimaka muku a cikin wannan yaki. Abin da ake so shine fa thabbitu alladhina amanu, musulmi su samu wannan zuwan naku ya zama musu me, ya zai musu wani irin albishir ne wanda zai sa su masu ƙara samun ƙarfin gwiwar wannan yaƙi. Fa thabbitu alladhina amanu bashiruhum bin nasr aw al-qital ma'ahum, ku yi musu albishir da cewa Allah ya muku alƙawarin ko za ku ci nasara, ko za ku samu nasara a kansu, aw al-qital kuma ku taimaka musu da yaƙi tare da su, aw al-huduri ma'ahum min ghairi qital, ko ma halartar su ba tare da yaƙin ba. Sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba, Allah ya ce lalle zan jefa tsoro a cikin kafirai zukatansu. Wanda wannan yana daga cikin abin da Allah ya taimaka ma manzon Allah da shi. Daga cikin abubuwan da Annabi ya ce Allah ya bani, ya keɓance ni da waɗansu abubuwa wanda bai ba sauran annaba ba, shine ce wa nusirtu birru'bi masirata shahrin. Sauran wata ɗaya da yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda akwai yaƙi tsakanin shi da kafirai, to sai Allah ya jefa tsoro a cikin ran kafirai. Sauran wata guda a yaƙi, sai su dinga jin tsoro, mun kai labari ku musulmin na fa sun yi mutane, sai su yi ta samun kansu cikin wannan abin wanda karayar maƙiyinka shi ma rabin nasara ne. Wanda za ka yaƙi da shi in ya tsorace ka, to ka samu rabin nasara, ka rasa wani za ka yi. To sai Allah ya ce su kuma wannan kafirai zan jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu. Sa'ulqi roba wa dhillata was sighara ala man khalafa amri wa kadhaba rusuli. Zan jefa kaskanci da tsoro akan duk wanda ya saba umarni na ya karyata manzannina. Saboda haka sai Allah ya ce da su fadribu fawqa al'anaq. Idan gumurzu ya gama ka da arni ko kafiri, Allah ya ce Sara da duka na ku fara kaiwa sama. Kada ka ce bari ka sare mai kafa ko hannu, a'a, Allah ya ce ku sare kanuwan da wuyoyin, inda za a gama da mutum kenan. Ay udribul anaq wa qila udribur ru'us. Wasu malamai suka fassara cewa a daki kai, domin dan adam dai in dai an kai hari ga wannan kan nashi, to lalle abin da zai mai saura ba mai yawa ba ne. In dai har an daki kan mutum, to ba kowane mutum ba ne ya kwanta zai tashi. Wanda bai mutu ba masu ma zai kenan, ka gani ya su masa karasawan zai yi sauƙi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa darbu ala ra'si ablagh. Abin da yasa Allah ya umarni a daki kai, ya ce saboda dukar kai ɗin nan shine yahi kai makura, zai raunanar da mutum lokaci ɗaya. Saɓani inda wani mai ƙarfin hali ne, dan ka sare mai kafa, wannan bai hana ya tashi ya tunkare ka, ko dan ka sare mai hannu ɗaya bai hana ya tashi ya tunkare ka. Bale kana ƙoƙarin ka karasa, shi ma yana ƙoƙari ya kashe ka. Amma in bugu na farko dama a kai ne fa, to kaga kenan an raunar da shi ta yadda ba zai sake samun dama na biyu wanda zai maka wani abu ba. Li'annahu adna shay'in yu'thiru fi dimagh, ya ce dan ko ba komai, ko da bai kashe mutum nan take ba, ya ce wannan duka kai sai yana tasiri akan dimagh, shine kwakwalwar mutum. Shi ko nan ne motar in mutum, inda ya kwakwalwar ta samu matsala, to shi kenan matsala ta gama faruwa. Wadribu minhum kulla banan. Wuri na biyu Allah ya ce kuma ku sare hannuwa, ku sare yasoshin da shi ake riƙa makami. Allah ya ce to ku sare yasun. Idan ba yasu, da me za a riƙe makami? Al-murad bil banan huna atraf al-asabi min al-yadayn wa rijlayn, sawa'in yasu albanan da larabci shine yasu na hannu ko na kafa. Sai Allah ya ce su ma a sassare su. Wa huwa ibaratun an thabati fil harbi wa mawdi' ad-darbi, fa idha darabat al-banan ta'attala min al-madrub al-qital bi khilafi sa'ir al-a'dha. Idan baka samu damar sara kai ga kai ba, ya ce to ka sare yasun ko hannuwa. Kaga duk wanda yake riƙe da makami kuma ka ji mai a hannu, ai shi kenan kuma ka yi mai illa ta yanda yanzu kuma da wani gaba ne zai ɗauki wannan makami ya tunkare ka da shi. Na'am, zalika bi annahum, abin da yasa Allah ya musu wannan hukunci, su wa'annan kafirai, shaqullaha wa rasula. Allah ya ce sun saba umarnin Allah da manzon shi ne. Sun saba umarnin Allah, sun saba umarnin manzon Allah sallallahu. Wannan yasa har aka shar'anta a yake su. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Duk mutumin da zai raba kaya da Allah da manzon shi, ba zai bi umarnin Allah ba, ba zai bi umarnin manzon Allah ba, Allah ya ce tabbas wannan Ubangiji subhanahu wata'ala mai tsananin ukuba ne ga mai irin wannan ɗabi'a. Zalikum fadhuquhu ba.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce zalikum fadhuquhu, wannan magana ne ga kafirai, ga wani nau'in azabar Allah ku dandane shi, irin abin da suka gani a yaƙin Badar wanda ba su yi tsammani ba. Domin bayan Abu Sufyan a lokacin da ya samu damar tsallake hanya, sai ya tura musu sako da cewa a ce musu su koma gida, ayarin kasuwancin nan ta rige ta tsallake ta sha, saboda haka babu wani buƙatar mu je kuma mu yaƙe su. Sai Abu Jahil ya nace da cewa ala dole sai an yaƙin nan. Ashe shi kasa take kira shi. Ya nace ya ce kenan Dole mu je kawai mu gama da su a zauna lafiya. Shikenan aka bi ra'ayin shi aka je, sai zamanto kuma gaba ɗai duk manya masu hadajin nan sai aka kashe su. To shine Allah ce zalikum fadhuquhu, ku dandana wannan na duniyar kenan. Dhuqu hadha al'azab wan nakal fi dunya wa anna lil kafirina azaban nar. Allah ce a lahira kuma an tana da makafirai wani irin azaba wanda yake na wuta. Sai Allah ya kira ga mu'minai, ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al adbar. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, wannan daga cikin sharuɗa na yaƙi kenan. Idan har ka rige ka fita zuwa yaƙi, Allah ya ce ga ku musulmi ga abokan adawar ku kafirai, Allah ya ce to kada ku juya baya. Irin abin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi a yaƙin Uhud. Kahin ma a je ga Uhud in ya ja mutanen shi suka koma. Adadin mutanen da suka fito a Madina mutum 1000, amma da aka yi tafiya domin farkon al'amar da manzal da ya shawarce su ya ce ni shawara ta mu zauna a gari, idan har suka tako suka zo mana to mu fito gaba ɗanmu har mata da yara mu yake su. Sai wansa ba suka ce a'a mu dai fita mu je mu yake sun yafi. Annabi ce haka kuka gani mu tafi. Annabi ya shiga ya shirya ya fito, sai sabai suka ce tun da manzan Allah shawarar shi mu zauna ne, bai kamata mu saba umarnin annabi ba, mu zauna. Yanzu da annabi ya fito ya sa kayan yaki ya doko takobi, sai suka ce da shi ya manzan Allah mun ga cewa bai kamata a ce ga shawararka a ce kai ne ka bi namun ba, mun bi shawararka mu zauna. Da sai manzan Allah ya ce ai kuma ta rige ta kare, babu wani annabin Allah da zai rige zai sa kayan yaki kuma ya zauna, babu zancen zama. Yanzu kuma hukunci ya canza. Wannan fita da aka yi, Abdullahi bin Ubay sai ya amfani da wannan daman, sai ce kun gani dama manzan Allah ba da zabin shi ba ne, matsa mai ne aka yi fito, saboda aka ce kai nema ni na ma canza shawarar koma ta zaɓi. Da ya ce haka, da yake dama da shi da 'yan uwan shi munafukai, ta wadansu masu rauni a cikin musulmi wanda ba ma munafukan ba, sai suka ga cewa eh wannan ra'ayin ha aka samu mutum 300 suka koma Madina. Yanzu kaga a nan ma musulmi an karya musu gwiwa, cikin 300,000 sun koma, aka karasa tahiya. Kuma da aka zo din a Uhud kuma annabi ya ce ko adadi mutum kaza, mutum 50 ku tsaya kan dutse kada wanda ya sauko. Nan ma kuma aka samu matsala, wani ya ce ga mutane can suna kwasa ganima ku kuna tsaye, suka bi ra'ayin shi suka sauko, kuma aka zo aka kashe su. Al'amarin dai bai yi ba daɗi, tare da cewa waɗanda suka mutu a hanyar kirki shahada ne suka yi, amma an saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. To idan aka rige an je yaki, zancen ka juya baya wannan haramun ne, saboda annabi ya ambaci wannan abun a cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa. A cikin as-sab'il mubiqat annabi ya ce me wa tawalli yawm az-zahfi, da juya baya ranar da musulmi da kafirai sun hadu domin yaƙi, kai ka juya ka ce kai, ko ka gudu ma ka tsorata ka gudu, ko kawai ka tafiyarka ka bar musulmin, duka wannan ya shiga ciki. Haramun ne yin haka. Idan ka riga ka ji kawai ka hakura ka jira hukuncin Allah. Ya Allah ya kaddara za a kashe ka, ba kai mutuwa banza ba. Kenan ka hakura da abin da Allah zai hukunta maka. To shine Allah ya ce ya ku wanda kuka imani da Allah, idan har kuka hadu da kafirai ranar da za a yi yaki zahfan, ga taron musulmi ga na kafirai ana tunkarar juna, Allah ya ce to kada fala tuwalluhumul adbar, kada ku juya baya. Wa man yuwallihim yawma izin dubura, duk wanda ko zai juya baya ya gudu a irin wannan lokaci, sai in ya zamanto kamar dalilai kamar haka zai sa ya juya bayan, illa mutaharrifan, Sai in ya zamanto mi at-taharruf shine ya ce az-zawal an jihatil istiwa, dan ka canza kama ne, kana a wancan ɓangare sai ka ce bari in dawo nan zan yi jin daɗi, wannan babu laifi. Kamar ka canza position ne, wannan babu laifi. Aw mutahayyiza, ko dama an kalkasa mutanen kashi-kashi, ga wasu jama'a can ku tsaya ku tare wannan, ga wadansu jama'a sai ka ga cewa can ainihin buƙatar mutane, sai ka ce bari in koma wancan, ka tashi daga wannan jama'a zuwa wancan, wannan Allah ya ce babu laifi. Amma banda wannan kawai ka juya ka bar yanka musulmi, to wannan Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Hakika mutumin nan da ya juya to ya hadu da fushin Allah. Bayan hushin Allah, Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, kuma makoma shi wutar jahannama idan ya rasu, wa bi'sal masir. Allah ya ce ta yi muni, ta yi muni a ce mutum makomashi shine wutar jahannam. Yaqulu Allah ta'ala mutawa'idan ala al-firar min az-zahf bin nari liman fa'ala dhalik. Ubangiji subhanahu ta'ala yana mai yin alkawali na wutar jahannam ga tun mutumin da zai gudu ranar yaki, musulmi ne amma ya gudu ya bar mashi musulmi, ce wato lalle an yi mai alkawalin shiga wuta. Shine abin da a cike karantar da mu. Allah ya ce fala tuwalluhum al-adbar la tafirru wa tatruku ashabakum, kada ku yi gudu ku bar ƴan uwanku musulmi. Al-imam al-Qurtubi ya ce wal ibaratu bid-dubri fi hadhihi al-aya mutamakkinatun al-fasaha li'annaha bash'atun an al-farri adh-dhammati lahu. Me yasa har Allah ya ambaci abin cewa mai juya baya, bai ce kakku yi gudu ba? Ya ce domin abin da ka aikata ne ya yi muni, shi yasa aka ambaci cewa ka juya musu baya. Wanda a tabi'a duk mutumin da ana zaune sai ya zo mi misali ya tube tsirara ya juya al'aurar shi ga mutane, abin da ya aikata abin zargi ne. To shi ne mai kwatankwacin da aka ma duk mutumin da zai juya baya, ma'ana zai gudu a ranar da za a yi yaki. Wannan shine abin da Imam Qurtubi ya ambata. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan lil qital ay yafirru min bayni yaday al aduwi makidatan lahu liyuriyahu annahu qad khafa minhu. Ko mutumin da zai gudu ne misali ga arna sun biyo sai ya gudu, domin wannan yana daga cikin dubarar yaki. Kana iya kaje domin idan aka biyo ka ko kuma akwai wani abin da kuka yi tarko da kuka yi don ka sa su cikin tarko, wannan gudun da ka yi ba gudun tsoronsu ba ne kai, a'a gudun ka jefa su cikin tarkon da kuka haɗa ne. Wannan shine illa mutaharrifan liqitali, saboda wani dubarar yaki wannan babu laifi. Ka je ka so kuno, idan suka biyo ka ka gudu ka zo, waɗanda suka biyo ka suna isowa dama akwai an biskadin da aka musu. To wannan duka kenan a cikin tsarin yaki ne, saboda haka babu wani laifi. Annahu qad khafa minhu fattabi'uhu thumma yakirra alayhi fayaqtuluhu fala ba's. Ko dama kai akwai tanadin da kai yana biyo ka, idan aka zo inda daga kai sai shi ka juya mai sai ka kashe shi. Aw mutahayyizan ila fi'atin ay farra min hahuna ila fi'atin ukhra min almuslimina. Ko kuma yana cikin wannan jama'a ne ya ga cewa waɗancan musulmi suna buƙatar agaji, sai ka bar wannan jama'a da ke ciki ka koma wancan nan ka agaza musu. Walhasil anna man farra min az-zahfi illa fi hatin halatayn. Abinda aya take nufi dai, gudu a wajen yaki ko a filin yaki, in dai ba da wannan larurar guda biyu ba, to ga abin da Allah ya bayani, faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Hakika lalle wannan mutum ya jefa kanshi a cikin hushin Allah, sa'annan kuma wa ma'awahu jahannam, makomashi shine wutar jahannam. Wa hadha la yadullu ala al-khuludi wa bi'sal masir. Wa ma'awahu jahannam da Allah ya ce makomashi wutar jahannam, wannan bai nuna cewa zai dawoma a ciki, domin laifi ne yayi, shi musulmi ne, Allah zai iya yafe mishi. Amma laifin da yayi ne babba, laifin da duk kamar yadda malamai suka ce dukkan wani laifin da zai ja ma tsinuwar Allah ko fushin Allah, wannan kaba'ira ne. Shi ko kaba'ira idan mutum ya tuba Allah zai iya yafe mishi. Ko kaba'ira ko da mutum bai tuba ya mutu, Allah zai iya yafe mishi, domin ya shiga cikin mi wa yakfuru ma duna zalika liman yasha.
Wa bi'sal masir, Allah ya ce ta yi muni a ce makomar mutum shine gidan wuta. Sai mala ya kawo wata kissa ƙarƙashin wannan aya. Qala Nu'aym bin Malik yawma Uhud. Nu'aym bin Malik yake cewa ranar da aka yi yaƙin Uhud, lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma annabi: ya nabi Allah, la tahrimna aljanna, fa walladhi nafsi biyadi la adkhulannaha. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بما؟ قال: بأني أحب الله ورسوله ولا أفر يوم الزحف. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت. واستشهد يومئذ رضي الله عنه. Nu'aym bin Malik a ranar da aka yi yaƙin Uhud, ghazwatu Uhud, sai ya ce ma manzan Allah sallama: ya ka annabin Allah, kakka haramta mana shiga aljanna mana, so muke a kashe mu a cikin wannan filin domin mu dace da shiga aljanna. Kamar yadda banda shi ma akwai sahabin da annabi sallama a lokacin da yake kwadaitar da sahabai cewa me, ga muku aljanna nan bayan Uhud, ma'ana ga muku aljanna, duk wanda zai mutu shikenan aljanna zai shiga. Wani sahabi ya ce ina jin yunwa, na fuddo wasu ‘yan dabinai na guda uku, da nike jin manzo Allah yana cewa ga muku aljanna tilqa Uhud, gashi na aljanna tana nan kusa da Uhud ko bayan Uhud. Ya ce ina jin haka sai ma nake jin kamar ina jin kamshin aljanna. Sai na ga in sa in ci waɗannan kwarar dabino uku na gabata lokaci ne, ce kawai sai na zubar da su, na shiga yaki kuma aka kashe shi. To shi ma nan Nu'aym bin Malik, wanda mun karanta a cikin sirar manzal sallama, mutum ne mai dubara, mutum ne mai dubarar yaki. Domin a lokacin da aka yi yaƙin Ahzab ya shirya wani al'amarin da ya faranta ma manzan Allah da rai sosai, saboda asalin tarwatsewar kafiran ma da suka zo al-Ahzab in shine dalilin da ya jiha musu tsoro, saboda ya zo cikin rundunan kafiran amma ya musulunta ba su sani ba, saboda babban mutum ne wanda kowa yana son a ce yana tare da shi. Sai ya samu zuwa wajen manzan Allah ya ce ta manzan Allah ne hana musulunta, wani aiki kake so in maka a ciki? Sai ya ce zan maka aikin da zaka ji daɗi ya manzan Allah, zaka yi farin ciki. Sai ya zo ya ce makafiran, ni ina da hanyar da domin kafin a fara yaki a tsari akwai wasu tattauna ko yarjejeniya, idan aka kasa gane ma juna ne sai fada ta barki. Ya je haka nan abin ya jefa tsoro a cikin ran kafirai. Yanzu an gama da wancan Ahzab, sai kuma ga Yahudawa su ma sun karya alkawalinsu da manzan Allah, da suka cewa ga taron kafirai na duniya sun zo domin su yaki manzan Allah, suka ce aiko musulunci ta kare mata, mu ma kamata wannan alakar da ke tsakanin mu warware ta. Suka warware ta, sai ce manzo Allah can ma din zan je in maka kwatankwacin irin wannan. Ya je ya tsara ta yadda ya zamanto mi sai musulmi gashi sun fito lahiya, wa'annan makiyan Allah gaba dai sai ya zamanto gashi an samu nasara kansu. To shine Nu'aym bin Malik ko Nu'aym al-Mujmir ne wancan. To almuhim ya dan shige mini kadan. Nu'aym bin Malik sai ya ce manzo Allah kakka haramta mana aljanna mana ya manzon Allah. Fa wallazi nafsi bi yadihi la adkhulannaha. Sai ya ce manzo Allah ina rantsuwa da Allah wannan aljanna sai na shige ta. Sai manzo Allah ya ce da shi bima, menene tanadinka da har kake rantsuwa da Allah zaka shiga aljanna? Sai ya ce manzo Allah ya ce bi anni uhibbu Allah wa rasula. Na farko da ina son Allah da manzon shi. Na biyu ya ce wala ufirru yawma zahfi, ba zan yi gudu ba ranar da za a yi yaki tsakanin musulmi da kafirai. Kenan na san da wa'ana abubuwan guda biyu, tun da ko ba zan yi gudu ba dole za a yi ɗayan biyu. Idan da tsauran rayuwata ba zan mutu ba, idan ko rayuwa ta iyakata kenan dole zan mutu, tunda ba zan yi gudu ba. Sai annabi sallallahu ya ce da shi kayi gaskiya. Kuma a wannan yaki ne yana daga cikin wanda suka yi mutuwar shahada.
Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Na'am, sai Allah ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Allah ya ce ma Annabi sallama, waɗannan kafirai ba ku ka kashe su ba, amma Allah ne ya kashe su. Ay laysa bihawlikum wa quwwatikum qataltum a'da'akum. Ba da dubara ku ba ne ko da ƙarhin ku ne kuka kashe waɗannan kafirai. Ma kasrati adadihim wa qillati adadikum, tare da cewa a zahiri ma sun yi ku yawa a adadi, su mutum 1000 ne, ko kuma adadi duka mutum 300 ne, wanda akalla a ce kowane mutum sai ya samu abokan adawa mutum uku wanda za su kewaye shi. Saboda haka ashe samun nasara da kuka yi a kansu, Allah ya ce ba dubara ku bace, ba ƙarfin ku ne ba, walakin Allah qatalahum, amma Allah ne ya kashe su ta hanyar baku nasara wa ilqa'ir ru'bi fi qulubihim, da jefa tsoro da Allah ya cikin zukatansu. Saboda haka Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. A lokacin da kai mai harbi kake harba kibiyarka ko mashinka ko sara takobi, Allah ya ce ba kai kake yi ba, dagawan ne naka, amma aikin da zai je ya aikata Allah ya ce shi ne ya aikata. Shi ya kaddara cewa wannan saran da za ka yi ya kashe arni, wannan duka ko kuma halbin da kai halbin ya kai ga kafiri har ya kashe shi. Walakin na quwwatallahi bi quwwatillahi ramaita, da ƙarfin Allah ne kai wannan jifan ko wannan halbi. Waliyabli Allahu almu'minina minhu bala'an hasana. Ubangiji ya yi haka ne domin ya jarrabi mu'minai jarrabawa. Sabab nuzul na wannan aya, Hakim bin Hizam yake cewa lamma kana yawm Badrin amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fa akhadha kaffan min al-hasba'i fastaqbalana bihi faramana biha wa qala shahat الوجوه فانهزمنا فأنزل الله وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Hakim ibn Hizam yake cewa a lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗibi kasa ko sakuwa daga ya cika hannun shi, sai ya jefa a setin kafirai, sai ya ce mi shahatul wujuh, ya ce dukkan wani kafiri mutum dubun na gaba da kowa sai da ya je sakuwa na ta shiga idon shi. Wannan shine da Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah ne ya kaddara cewa wannan ƙasar ta shiga a idon kowa a ciki, kuma kowa sai da ya ji shi a idon shi. To ana yunkurin a yi yaƙi, kasa ta shiga ido, ya matsala kenan. Kaga duka wannan abubuwa ne da Allah ya yi ne domin a karya musu ƙarfin gwiwa, a jefa musu tsoro, kuma ga ƙasa ta shiga, kai ta murje ido kake ko ta yake kake. Wal yabli Allah almu'minina minhu bala'an hasana liyu'arrifa almu'minina ni'matahu alaihim min izharihim ala aduwwihim kathrati aduwwihim wa qillati adadihim. Ubangiji subhanahu ta'ala yayi haka ne domin ya jarrabe mu'minai, ya nuna musu ni'imar shi da yayi, da ya fifita su, ya ba su nasara akan maƙiyansu, tare da su adadin su kaɗan ne, amma kuma su kafin adadin su mai yawa ne. Liya'rifu bi dhalika haqqihi wa yashkuru bi dhalika ni'matihi. Dan su gane girman haƙƙin Allah, su kadaita shi da bauta, duk abin da yake umarni na Allah su aikata, saboda irin ni'iman da Allah ya musu. Wal bala'u ha huna ni'ima.
Ana Allah ya ambaci cewa liyubli Allahu almu'minina bala'an hasana, sai ya ce ana nihin irin ni'ima da Allah ya musu. Inna Allaha sami'un alim, lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala sami'un mai ji ne game da dukkan irin abubuwan da kuke faɗi da ma irin addu'o'in da kuke yi. Alimun, kuma Allah masani ne biman yastahiqu, ga wanda ya dace da ya samu nasara. Zalikum ay alladhi hadatha min qatl al-mushrikin, wannan abin da ya kasance na kashe kafirai, Allah ya ce wa anna Allah muhinu kaidal kafirin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine yake raunanar da kaidin kafirai. Ay anna Allah azza wa jalla yulqi ala qulubihim ru'ba hatta yatashattatu wa yatafarraqa jam'uhum fayad'ufu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan tsoron da ya jefa cikin zukatansu, wannan zai sa sai zamanto sai su kasa samun haduwar kai, sai su rarrabu da juna wajen ra'ayi da sauransu. Kaidinsu da makircinsu sai ya yi rauni, wannan zai sa sai musulmi su samu nasara a kansu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abin da muka karanta daidai, Allah ba mu lada shi, kura-kura ma Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على